A matsayin shi almajirin su Malam Masussuka, mai ya zo yau ya dawo daga rakiya ya bar tafiyan? Shi ne abin da za mu ji bakin shi. Muna ƙoƙari mu samo shi. Na'am, salamu alaikum, Malam Lawal.
Yawwa, Mr. Fuad, kana ji na?
Na'am, yanzu na jin ka garau, Malam Lawal. Kamar da na fada da zu na ce yau sai ka ga wani abu daban, ka ce ka dawo daga rakiyar wannan maganan tafiyan Kur'ani zalla da kake yi da kai da sauran malamanka, su Malam Masussuka da su Malam Dangungu. She muke so mu ji bakin ka, me ka gano, me ya zo ya bayyana maka? Bismillah.
Wato, Malam Fuad, ka san a kullum in har kana yin abu don Allah, in Allah ya ga dama zai buɗe maka zuciya kuma dole zai fahimtar da kai gaskiya.
Gaskiya ne.
Ko dutse ne ka ga wani yana bautawa ko wani abu, in har kai ma kai ra'ayi ka je kana bi, amma in har Allah kake tinkara da shi tsakaninka da Allah, wallahi Allah ba zai barka ba, zai buɗe ma gaskiyan abun nan in ma wani abu.
Gaskiya ne.
Tabbas mun bi Malam Yahaya Ibrahim Masussuka a lokacin wanda muke ganin cewa tabbas yana kan gaskiya kuma kan abin da yake gaskiya ne. To amma a cikin kwana biyun nan da wannan abubuwan da ya kasance tsakanin shi da su Ashaka da baban Sunday yake baban Chinedu. Wallahi da wannan maganan da ya yi tun da ma ji malamai da dama waɗansu suna ta magana, in dai har kana social media dole ka ga irin haka. A ce wannan mutumin ga abin da yake, ga rusa musulunci yake, ga shi ga shi, na ɗauka propaganda ne kawai irin na malamai da abokan da'awa haka. Sai da wannan abin ya riga ya kasance gaskiya, sai Allah Ubangiji ya tabbatar mun a zuciya na samu yaƙinin wannan maganar da ake faɗa gaskiya ne, saboda duk duniyan nan wannan comparative analysis da ake yi, ba wanda ba ganin Christians wanda evangelist da dama suna shiga jeji suna kristantar da musulmai, wayansu suna shiga su yi ridda, kamar misali irin su Pastor Yusuf, su Mamman Mamman wanda yake nan Nijar da dai sauransu da yawa, musulmai ne suka yi riddan nan. To kaga ba mu taɓa gani ba har ga Allah ko suna zagi irin suna zagin annabi, su zagi addini, su zagi Qur'ani, gashi nan da dama. Ban taɓa yin karo da duk maganar Malam Yahaya ko so ɗaya ya ce su bari ko kuma ya yi wannan ɗinsu ba. Amma wannan bayan gaskiya inda ni na kyautata musu zato a wancan tafiyar ma da nake na Qur'aniyun, a lokacin ma na yarda cewa ni ma zan iya taimaka musu, saboda ina ganin cewa kawai burinsu su janyo mutum ne cikin musulunci. A lokacin ɗariƙa, Izala, Shi'a, wane ne, ban taɓa ganin wanda zai ce yau waɗannan ya faɗa aibinsu ba, duk da dai 'yan adam ne suna yin kuskure kuma suna yin daidai, amma alkhairinsu a wannan lokacin ya fi yawa. Duk abin da za su burinsu su ga sun janyo mutum ne wanda zai shiga ya ba da rayuwar shi, ya je irin wannan jeji, ya je shi ya tunkari waɗannan mutane, ya tara mutane sama da sha wani lokaci, ya ba su kalmar shahada, ya wannan iya da iyali, yana da komi kuma suna son irin jin daɗin rayuwa, amma suka yi sacrifice in wannan luxury suna so suka koma can. A tunanina gaskiya in dai mutum dan Allah yake yi, duk laifin da zai ga sun yi bai kamata ya sake su ko kuma ya zage su ko kuma ya fusatar da su akan wannan ba. Ban taɓa gani ko sau ɗaya sun fito sun yi wa'azi ko kuma sun kira mutane sun musulunta sun ce gaba ɗaya ku zama Izala ba, ko kuma ku zama ɗari, ko kuma ku zama Shi'a ba, ko kuma ku zama wani Ƙadiriya ko wani abu ba, sai dai sun ce karɓi kalmar shahada nan ku je ku yi sallah, ga yadda za ku yi sallah, ga yadda za ku yi kaza kaza. Da a ce sun sa yi, amma duk da haka kowa yana da fahimtar da yake gani ya yi masa a zuciya. Amma abin da ya nuna mana mu zahiri da muke gani, in sun musuluntar da mutane kawai cewa suke su musulunci, in ya so duk inda kaga ya yi ma daidai kai, ba su da damuwa, su je a shiga musulunci. Amma kwatsam sai ga kana nan ba ma a yabe su ba ko kuma a ƙarfafa musu gwiwa. Malam Yahaya yana claiming cewa shi Ƙur'ani yake wa'azi da shi, kuma ya baya taɓa kowa, kuma baya taɓa in mutum ya tsallake wannan layi nashi kamar yadda yake faɗa, to zai ji abubuwa ba daɗi. Waɗannan bayan Allah hau akwai bidiyo da na ji Baban Chinedu da shi Adam Ashaka suka yi magana kan ga abin da Kiristoci suke faɗa, Malam Yahaya ya zo ya barrantar da kansa akan yabon da suke masa ko kan wani abu ya ce wani abu. Wannan tsohon bidiyo ne, amma bai ce komai ba, bai ce wani abu ba. Idan na ɗauka abun ba wannan ba. To kaga sai kwatsam kawai muka ji magana yake cewa wannan ƙarya ne, shiri ne, wannan wane ne. Duk wanda aka ce yau ya zo yana drama, aka ce ya bari, wanda ni na sani, kai ka sani, addini ba inda ya ce ai. Ya ce ya bari, ya zo yana kira ga abi Allah, yana kira ga addinin musulunci, amma mutum musulmi mai kira na addini ya ce ya koma wannan rawa nashi. Gaskiya in kai amfani da sense control naka, ka san cewa akwai wani abu wanda gaskiyar magana babu yadda za a yi mai kira na musulunci ya ce wai mutum ya koma cikin rawan nan nashi. Abun akwai abun dubawa, maganan gaskiya. Kuma idan har mutum zai yi abu na adalci ko kuma na gaskiya, to dole ne za ka zo in ka faɗa laifin waɗannan, su ma waɗancan ka ce ga laifinsu, ga wani abu. Ɗazu idan na yi busy ne na shiga kasuwa, to da na fito ina ɗan scroll ɗin waya na, sai na zo na haɗu da wani videos da wani malami mai bera haka yake da suna haka, something mai bera. Ya ɗauko littattafai haka waɗanda ake ta rubutawa, wanda Kiristan ne suka rubuta akan addini, sai kai ta condemning da wani abu. Gaskiya har na shiga Google na yi searching wasu daga cikin littattafan ina ɗan karantawa, amma lokaci ne da ban samu sosai ba dai. To amma ina ganin abubuwan, abun ban taɓa tunanin ma haka ba ne sai sanda ya cire wannan littattafan. Amma ban taɓa gaskiya Malam Yahaya ya yi wani magana akan wannan ko ɗaya ba. Sannan akwai wani wanda ake ce mishi Yusuf, Pastor Yusuf Umar. Dan na ga akwai video clip nasu da na gani a cikin coci suke wa'azi, suna jan aya su fassara daidai fassaran da suke ganin yayi, amma ni da nake almajiri ma na san tabbas akwai kurakurai. Suna yin wa'azi da wannan, amma har ga Allah ba wanda bai ga wannan bidiyo ba a zato na, tun da na ga viewers ma kusan over millions wani clip ɗin nasu. Amma ban taɓa ji gaskiya Malam Yahaya ya ce su daina wannan ba, suna taɓa addini ko ce ba. To tun lokacin nan na fara ɗan ganin wannan, amma in fact abin da ma ya ƙara sa ni na fara doubting da wannan tafiya, to duk wanda zai yi kira ga addinin musulunci, ba ruwanka da babanka ko mamanka ko yayanka ko ɗan uwanka ko kuma wani addini, kawai mutum bai daidai ba ka gaya mai gaskiya. Annabi da aka turo shi an ce mashi ɗan uwansa wanda suke kusa da shi ya musu gargaɗi, ya musu wa'azi, kuma ya je musu. Ma sai ya zamanto cewa gaskiya Malam Yahaya tun abin da na fara samun doubt a kai, ya ce to in dai har kana so ka yi kira tsakani da Allah, ba zai ka yi exception ɗin wani ka ce ga waɗanda kake so ga kuma waɗanda kake zagi ba. Duk abin da za ka gani, an yi misali yau 'yan Tijjaniya namu misali sun yi wani abu na kuskure wanda mu ma mun san wani abun ba daidai ba ne. Akwai yawanci malamai wanda suke against ɗin wannan, tunda ba wanda ya fi ƙarfin kuskure. Sai ya fito ya ce gaskiya wannan abun sharri aka yi ko ba wani abu, ba zai taɓa yin magana a kai ba. An san abun nan ba haka ba ne, kuma an san abun nan ya saɓa. Amma yan opposition namu in Izala suka yi wani abu, zai fito ya ca a kai. To a tunanina in dai har gaskiya kake so, ko ɗanka ne a cikin 'ya'yanka, ko kana son yaro in ya kuskure ka ja mai kunne ka faɗa ga kuskuren shi sai ya gyara. Misali nan Triumph da ya yi wannan magana, an yi ca a kai, an yi abubuwa ba adadi. Sai aka zo aka samu wannan malamin Alkarmawi, shi kuma ya yi magana. A cikin mu akwai wanda abin bai musu daidai ba, kuma akwai wanda daga sun ji abin sun san kuskure ne. Da yawa cikin malamai wasu sun yi against ɗin abu. Amma ban taɓa ji ba da na ga Masussuka ya je wajen shi ya ziyarce shi, buɗan bakin shi ya ce sharri aka yi masa akan ya ce in an annabi a wannan mafarki an ga raƙumi annabi. Da wannan malami na Kaduna wanda ya ce hankaka wannan ne abin da ya ba daɗin faɗi. To kaga in har mutum zai gaskiya a ce ka ɓoye laifin wanda kake so, bayan Allah ya ce wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, ka ɓoye gaskiya, to gaskiya a tunanina ba Allah yake dosa ba, kuma shi addinin Allah a kullum gaskiya yake bi. In har za ka ɓoye gaskiya Dan kana son wani ko kuma kana so kai achieving wani abu tattare da waɗannan. To Allah ba zai taɓa ba. Allah sai ya karya mutum. A tunanina kuma a maganan gaskiya kenan nake gani. To wallahi tun da aka yi wannan abun sai na yi setting mind ɗina, na tabbatar da cewa to gaskiya wannan tafiyar akwai damuwa, akwai matsala. Duk wanda zai zo ya taɓa, kama taɓa 'yan Izala, kama taɓa 'yan Shi'a, 'yan wane ne, duk wanda za ka taɓa, har 'yan Tijjaniya, ba zan ce ma wani abu. Amma waɗannan ga waɗannan bayin Allah guda biyu da dai sauran waɗansu ban san su ba. Amma waɗannan duk wanda zai ga alkhairinsu ko kuma ya zage su akan abin da suke irin wannan, kai, zai wahala a ce gaskiyar magana musulmi yake wa aiki ko kuma wani abu. To sai dai ya zamanto yana toye addini. Wallahi sanadiyar wannan ne da na gani kawai sai zuciyata ta fita akan abin gaba ɗaya, na ce kai, bari mu koma gidanmu na da, mu zo mu riƙe wazifan mu da salatul fati mu ci gaba da abin da muke. Amma wannan so da yake nuna mana gaskiya, ya ce mu muna tare da shi, fakewa yake da mu, gaskiya yake rusa mu kuma yake rusa addini. To ni dai na barranta da abin da dai na kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana, da abin da muke ta faɗi mara daɗi akan hadisai da kuma wasu abubuwa da muka fahimta, gaskiya mun san mun yi kuskure, amma rana irin ta yau gaskiya daga ni da iyalaina da sauran dukkan wanda na isa da shi, wallahi na bar wannan tafiya. Na bar wannan tafiyan kuma na barranta kaina, kuma ina kira a rabu da isu, a rabu da wannan tafiya, ba alkhairi ba ne. Tafiyan nan ba na gaskiya ba ne, tafiyan nan wani abu ake so a yi a cibin da zai rusa addinin musulunci. Ban yarda da ita ba, kuma na riga cire kaina, kuma na riga na tuba ga Allah. Allah ya yafe mana kurakurai.
Amin.
Na kowa Mustapha Fuad, wannan shine maganan da zan iya dan faɗa. Tun daga dare ya riga ya yi, har ina bacci ma kenan na ɗan tashi.
Malam Lawal, Malam Lawal, Allah saka maka da alkhairi. Kuma kaga wato shi rayuwa nan kan Qibla FM, inda mutum duk lokacin da gaske zai bayyana, zai bayyana ne cikin ikon Allah. Domin wannan bawan Allah, Malam wato Lawal, lokacin da yake tare da Malam Masussuka da wannan fahimtar Kur'ani zallan, ni da shi mun buga wuta kan wasu fahimta, ya nuna mini bacin ran shi mai zafi. Wasu ma masu sauraro ba ku ji ba, ta kasa aka yi, wasu sama, amma wasu ta kasa ne. Amma Ubangiji Azza wa Jal ya bari ya fahimci abin da kanshi, ya zo ya mini sako. Da na gan saƙon kuma, sai na rubuta mishi na ce Allahu Akbar. Abin da ya sa na san ba wani mutum da ya isa ya ba Malam Lawal wannan fahimta shi dai Allah Azza wa Jal. Na sani, domin abin da ya sa na yi wannan imani, irin yadda ni da shi muka buga, na ce inda mutum na sake mutum ne, da wannan lokaci nan da ya gane. Amma lokacin sam aikin nan na Allah ne, kuma Allah ne ya nuna abin duka. Har Malam Lawal ya gani abin da ya gani, Allah ya fahimtar da shi, kuma ya addu'a ya ce wai wannan suka hadisan Rasulullah da suka yi, wai Allah ya fi mishi. To kuma Allah kuma mai karban tuba ne, Allah ya fi maka, ya fi ma wato musulmai baki ɗaya, da duk mutum da yake yayi nadama abin da yake yayi da ba daidai ba. In kana da rai kai wannan, to kana cikin wanda yake sun dace. Wanda ya yi shi bai samu, wato Ubangiji bai ba shi dama ya tuba ba, shi ne ya yi asara. Amma wannan wanda suka yi daɗin kai su Malam Lawal, insha Allah suna cikin. Malam Lawal, in Allah ya kai mu gobe, insha Allah za mu zo mu ci gaba da tattaunawa, mu ji mo. Ina maka fata alkhairi, na ce maka assalamu alaikum.
Thank you. Alaikum assalam wa rahmatullah. Bye bye. Sai da safe.
Masha Allah. Kuna ji ko jama'a, kun gan duniya yanda Allah ke yi abin shi. Ko menene Allah Azza wa Jal zai yi, lokacin da ya ga dama lokacin zai yi. Ka gani, domin ni na make point na, ka make naka, ya make nashi. Amma matsayin shi almajiri na Malam Masussuka da su Malam Dangungu, Ubangiji ya ba shi kaunansu, yana kaunansu, yana saya musu, wato duk abin da yake zai zo ya link da su, shi ya zo ya kare, ya defend. Kamar da na ga muku wani maganan ta kasa zafi-zafi, Malam Lawal kiya ya yi maka martani mai zafi.
Hadisai, ya caccaka hadisan Rasulullah, amma gashi ya ce wai duk kuskure ne, Allah ya fi mishi. Masu sauraro on Cable FM, barji baba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Sa'an nan kuma abin yanda yake, kai da kake da wani fahimta daban, ka sani fa kai ka yi da gangan babban matsala ne. Kuma in ka ganin abin kuma Ubangiji ya nuna maka, to ka kiyaye do ya holding ka accountable. In ya nuna maka gaskiya, shi kana son ka yi kaman ka ji kunya in ka ce kaza, ka ji kunya ai maka dariya, an ce kaman gashi nan. A gara mutum in dai kana yin saboda Allah ne, inda ka fahimci gaskiyan yake, to ka saya wurin nan ka faɗi gaskiya. Wanda kai na kuskuren nan, kaka ji kunya ka ci kuskure ne. Until the next presentation again, suna na Fuad Umar, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.